Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih al-Khatim as-Sabiq Nasir al-Haqq bil Haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muhammadawa na duniya gaba ɗaya, bayan sallama irin wadda addinin Musulunci ya koyar da mu mu yi wa junanmu domin samun nutsuwa a rayuwar nan tamu. To ina wa kowa murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta, annabin da Allah bayi da kamarsa, annabin da ya zo wa ɗan adam, ya zo wa aljani, ya zo wa mala'iku, ya zo wa tsirrai, ya zo wa dabbobi, babu abin da bai shiga cikin rahama wannan annabi ba. Ta kan faɗin Allah subhanahu min wahidin la sharika lahu, yake cewa cikin Alƙur'ani, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ina muku murna, ina taya ku farin ciki da wannan rana da ta zagayo ta haihuwar fiyayyen halittar nan, wanda Allah ya yi ƙagi sunan shi daga sunansa. To shine za ku ji sayyidina wasu suka ce Hassanu bin Sabit ne, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Wasu suka ce Hassanu bin Sabit ne ya koyar, wasu suka ce sayyidina Al-Abbas ne ya faɗi waɗannan gwalagwalan baitoci. To alhamdulillahi, muna ƙara yi wa Allah ta'ala godiya. Bukukuwan maulidi akwai inda aka gabatar a shekaran jiya, akwai inda aka gabatar a jiya, akwai inda aka gabatar yau. To duka muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya ara mana rai da lafiya muka samu da 'yan uwanmu na ko'ina a duniya aka gabatar da bukukuwan maulidi. To alhamdulillahi, muna yi wa Allah godiya akan haka, domin ya ce in ya baka sai ka gode mishi. Kuma babu abin da ya kamata mutane su farin ciki da nunawa zuwa ga Allah irin ranar da Allah ya samar da wanda zai tseratar da su daga wuta zuwa aljanna. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. To babu abin da ya kai wannan rana da za a taya duk musulmi farin cikinta. To haka muke godiya ga Allah. Akwai Kiristoci waɗanda suka yi zantuttuka masu kyau suna taya musulmi mai kishin annabi, masoyin annabi, murnar wannan rana. To da haka muke kira ga dukkan musulmai da suka tabbatar da wannan rana, suke jinginawa, suke murna da zuwanta, to da Allah da mu ɗabi'antu da wasu abubuwa waɗanda za su canja rayuwarmu sannan su kawo ci gaba a ƙasarmu. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya kasance wanda Allah ya aiko shi ya zama na mai gaskiya ne, ga gaskiya harshe sannan kuma ga ta gabbai, ita ce amana. Domin me? Domin sun sha gaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama cewa sunan shi Al-Amin, wannan kuma tun kafin risala. Abin da ya jawo haka saboda amanarsa, sannan kuma ga ya tsarkake harshensa, Allah ya tsarkake harshen daga faɗin abin da ba shi ba ne. To ya zamana duk musulmi ne mai kishin ma'aiki, shi ambasado ne fa na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To ya zamana mun ɗauki waɗannan ɗabi'u, musamman waɗannan guda biyu, wanda su ne suka zama ingredient na ci gaban rayuwar yau: amana da gaskiya. In an baka amana, a zo a same ta yadda aka baka. In za ka faɗi kuma faɗi gaskiya. To wannan abin da muka rasa kenan. To mu kuma musulmai sai Allah ya ba mu manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To yayin da muka nuna amanar da annabi ya koyar da mu, muka nuna gaskiyar da Allah ya ce da annabi ya gaya mana, mu ɗabi'antu da irin ɗabi'a annabi ta gaskiya, to za ka ga cewar mutane suna ƙaunar mu, kowa yana buƙatar ya zo ya zauna tare da kai, kowa yana sha'awa addinin ka, saboda addini ne wanda aka gina shi akan gaskiya da riƙon amana. To da haka nake jan hankalin dukkan musulmi da mu dawo cikin hayyacinmu, domin yanzu mun yi losing control gaskiya. Mu dawo cikin hayyacinmu, mu tsaya mu fuskanci menene yake jawo ƙasar mu rashin ci gaba. Duk inda ka je a duniya ka ga ba a samun ci gaba, to abu biyu ne suke jawowa.
Shine rashin gaskiya da rashin adalci. Amma in akwai fairness, akwai justice to all and sundry yadda Allah ya ce, to za ka samu ana zama lafiya kuma ana samun ci gaba. Da haka manzan Allah ya zauna da kowa, to all and sundry, haka ya dinga zai zama ya spreading justice. Ya zauna da kafirai, ya zauna da Yahudawa, ya zauna da Nasara, ya zauna da Kiristoci duka, amma kowa yaban annabi yake sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To da haka nake kira ga dukkan masu murna da maulidi da su ɗabi'antu da waɗannan. Yau idan business ya ɗaka da musulmi ɗan uwanka, to kai maka gaskiya, kar ka cuce shi. Yau idan business ya ɗaka da wanda ba musulmi ba, to kai maka gaskiya, kar ka cuce shi. To wannan shine abin da zai tabbatarwa da rayuwa ci gaba, kuma ya zamana mun samu abin da muke da buƙata a rayuwa. To don haka nake kira da Allah da dukkanmu mu dawo cikin hankulanmu, mu karɓi gaskiyan nan, mu tsarkake harshen mu, ya zama muna da riƙon amana. 'Yan siyasa mu kuma ambasadoji ne, ku karɓi amana da faɗin gaskiya. 'Yan kasuwa, ku karɓi amana da faɗin gaskiya. Likitoci ne, malaman makaranta ne, ko mu ina kake, ko me kake yi, ko waye kai, to yadda ba ka so ba za a maka rashin gaskiya ba, za a ci amanar ka ba, to kai ma kar kai rashin gaskiya, kar ka ci amana, dan ba halin manzan Allah ba ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Mu kuma na manzan Allah ne, manzan Allah kuma na kowa ne. Duk wanda ya ce maka manzan Allah ba nashi ba ne, to manzan Allah nashi ne, shi haka Allah ya nassanta. Sai dai abin da yasa yake gudun manzan Allah, kai yake gudu saboda irin halayenka. Amma an zaka ɗabi'antu da halin manzan Allah, to kai ambassador ne, zai zo ya kama ka, sai ku tafi tare. To ina wa dukkan musulman duniya fatan wannan rana ta maulidi Allah ta'ala ya ba mu albarkata. Sannan kuma ina rufewa da yi wa ƙasa ta Najeriya addu'a. Allah ta'ala ya ba mu zama lafiya, ya ba mu lafiya, ya ƙara mana zama lafiya. Duk ire-iren irin waɗannan abubuwa da suke tasowa a ƙasarmu, kama daga irin kama-kaman ɗan adam, kama daga irin sace-sacen bayan properties, kuma har mutane yanzu ake sacewa, kama da duk abubuwan da suke damun mu a rayuwa suka hana mu ci gaba, muna roƙon Allah albarkar wannan rana da wanda aka haifa a wannan rana, Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan abubuwa. Musulmai ko ina suke, Allah ta'ala ya haɗe kanmu gaba ɗaya. Allah ya sa mu zauna lafiya, mu zauna da dukkan wanda Allah ya haɗa mu zama lafiya, domin addinin musulunci sunansa zama lafiya, sawa'un da musulmi ne ko da ba musulmi ba. To in kuka haɗu ku zauna lafiya, domin dama ita lafiyar Allah yake so kowa ya tabbata cikinta. To da haka nake kira ga 'yan uwanmu da mu zauna lafiya da dukkan sauran ƙabilu, mu zauna lafiya da dukkan sauran addinai, mu zauna lafiya da kowa ma ko da mara addini ne, domin wannan ita ce koyarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ya al'umman musulmi, a nan nake ganin zan taƙaita. Ina muku bishara cewar in muka ɗauki waɗannan halaye na ma'aiki, to insha Allahu ta'ala duk waɗannan fitintunu da suke damu mu a Najeriya za su kawo ƙarshe. Allah ta'ala ka zaɓa mana shugabanni na gari. Ubangiji ta'ala, a kowane level ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah kuma ya taimake su, ya sa sun ji nasihar da muke musu, su yi mana gaskiya, su riƙe amana. Mu ma mu yi wa kanmu gaskiya, mu riƙe wa kanmu amana, mu riƙe musu amana, mu yi musu gaskiya. To wannan shine sinadarin da rayuwa za ta ci gaba a Najeriya. Allah, duk arzikin da yake a ko'ina ka ambulo shi Najeriya. Allah ta'ala kuma ka sanya duk waɗanda za su mulke mu daga ko'ina suke, Allah ta'ala ka sa su yi mana adalci saboda girman manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ina rufewa da roƙon Allah saboda girman manzo Allah da girman wannan rana, Allah ta'ala ka fito mana da Amirul Wa'izina hafizahullahu ta'ala. Allah ta'ala ka bashi iskar yanci, Allah ta'ala ka dawo da shi cikin mu fi sihhatin wa afiya. Ina muku fatan alkhairi. Zan gabatar da babban malami na yanzu wanda yake zai zo ya ƙara shayar da mu a wannan munasaba ta maulidi, shine a Sheikh Malam Faisal Atalallahu Baqa'ahu, wanda yanzu zai zauna domin ya gabatar da nashi program ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.